Saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Labarai. Yau ranar Lahadi ne, 23 ga watan biyu, shekara ta 2020. Da farko ga kanin su. Ministan Shugaba Buhari ta bayyana yankin Najeriya da ya fi kowane fama da talauci. Shugaba Buhari ya gindaya sharuɗan da za a cika kafin buɗe iyakokin ƙasar. Haka Zainab Suleiman tana ɗauke da labarin ƙasashen Turai. Sai ku biyo mu a cikin shirin na Duniyar Labarai. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gindaya sharaɗin buɗe iyakokin ƙasar domin barin kaya su shigo daga ƙasashen da ke makwabtaka. Buhari ya bayyana cewa buɗe iyakokin ƙasar ya dogara ne akan rahoton kwamitin ɓangare uku da ya haɗa da gwamnatocin Najeriya, na Jamhuriyar Benin da na Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar ya sanar da hakan ne a lokacin da ya haɗu da shugaba Roch Marc Christian Kabore na ƙasar Burkina Faso, wanda ya kai masa ziyara a ranar Juma'a a gidan gwamnati da ke Abuja. Kakakin shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya ce, babbar matsalar mu shine tsaro, shigo da makamai, harsasai da kuma ƙwayoyi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa mun fahimci raguwar ta'addanci tun bayan da muka rufe iyakokin ƙasar mu. Haka zalika manoman mu yanzu suna iya sayar da shinkafar gida tun da mun daina shigo da ta waje wacce ke cika a ƙasar nan. Ya kuma ce zai yi aiki da gaugawa da zaran ya samu rahoto. Shugaban Burkina Faso, wanda shine shugaban kwamitin ECOWAS, wanda hakin shawo kan matsalar rufe iyakokin ya rataya wuyansu, ya sanar da Buhari cewa ya zo ziyarar ne don sauke haƙƙin ECOWAS da ke kansa. Shugaban ƙasa Kabore ya ce akwai ƙalubale da yawa waɗanda suka sa Najeriya ta garkame iyakokinta. Buhari ya sanar masa ya yi kira ga shugaban ƙasa Buhari da ya ƙara duba matsayarsa. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa arewacin Najeriya ne inda ya fi ko'ina talauci. Ministar kasuwanci da hada-hada na zuba hannun jari a Najeriya, Maryam Yalwaji Katagum, ita ce ta yi wannan jawabi a jihar Katsina. Ƙaramar ministar ta bayyana cewa bayan masifar talauci, arewacin Najeriya ne kan gaba a matsalar jahilci a duk Najeriya. Alƙaluman ƙasar ne suka tabbatar da wannan. Ministar ta ce suna ƙoƙarin kawo tsare-tsaren da za su taimaka wa waɗannan yankuna wajen rage talauci da wasu matsalolin zamani da suka taru suka yi musu ɗaurin goro. Ta ce kamar yadda ya yi alkawali, Buhari ya fara kawo tsare-tsaren da suka shafi talakawa kai tsaye a ƙasar nan, sannan kuma za su kawo ƙarshen matsalolin Najeriya. Maryam Katagum ta ce waɗannan tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta kawo za su taimaki musamman arewacin Najeriya, inda yara miliyan 13 zuwa 14 ba sa zuwa makaranta. To yanzu kuma Zainabu, idan kin shirya sai ki karanto mana irin wainar da ake toyawa a ƙasashen Turai.
Annoban coronavirus ta ta'azzara a Koriya ta Kudu. Koriya ta Kudu ta sanar da ƙarin waɗanda suka harbu da sabuwar cutar coronavirus wanda aka yi wa lakabi da COVID-19 a Lahadi, yayin da Italiya da Iran suka ƙara azama wajen ganin cutar bata ta'azzara a yankunansu ba, a daidai lokacin da annobar ke ci gaba da tada hankula a duniya. Ganin yadda cutar ke sauran yaɗuwa ne ma ya sa Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta yi kashedin cewa raunin ɓangaren lafiyar ƙasashen Afirka zai jefa ƙasashen cikin haɗarin kasa taɓuka abin kirki wajen tunkarar cutar da a yanzu ta harbi mutane fiye da 770,000 a sama da ƙasashe 25. Koriya ta Kudu, wacce ke cikin ƙasashen da cutar ta fi wa mummunan kamu, ta sanar da sababin kamuwa da cutar har 123 a yau Lahadi, abin da ya kai adadin waɗanda suka harbu da cutar a ƙasar zuwa 556, ga kuma ƙarin mutane biyu da suka mutu. Italiya da Iran sun fara kwaikwayar matakan da China ta ɗauka ta wajen killace birane da garuruwan da abin ya shafa. Fiye da mutane 50,000 ne a kusan birane 12 na Italiya da harkan kasuwanci ke ci gwamnati ta tilasta wa zaman gida, yayin da ta garkame makarantu da shaguna. A ranar Juma'a, Italiya ta zama ƙasar Turai ta farko da aka samu baturen da ya mutu. Birtaniya za ta fara bayar da fasfo na kashin kanta. Ma'aikatan harkokin wajen Birtaniya ta sanar da shirin fara bayar da shuɗin fasfo a farkon wata mai kamawa, wanda ke zuwa a karon farko tun bayan fasfon haɗaka na shekarar 1988 da ƙasar ta fara bayarwa a ƙarƙashin tsarin ƙungiyar Tarayyar Turai. Matakin, wanda ke zuwa bayan nasarar Burtaniya ta kammala ficewa daga EU, a cewar ministan harkokin cikin gida Priti Patel, yanzu Birtaniya za ta fara bayar da fasfo makale da tambarin ƙasar, wanda kuma za ta ringa sarrafawa a cikin gidanta. Tsohon fasfon haɗaka da Birtaniya ke amfani da shi kafin ficewanta daga EU.
Poland ce ke samar da shi gabanin damƙawa Faransa ragamar ci gaba da samarwa a shekarun baya-bayan nan.
To a gaida Zainabu, yanzu kuma sai Abu Hamad da ke jihar Jigawa zai shigo mana da rahotonsa na fataken dare.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa ta kama wani matashi da ya ƙware wajen satar kayayyakin amfanin gona a cikin jihar Jigawan. Mai magana da yawun 'yan sandar jihar Jigawan, SP Audu Jijja, ne sanar da hakan ga kamfanin dillancin labarai na ƙasa a birnin Dutse. Ya ce mutumin ɗan kimanin shekaru 25 ya fito ne daga unguwar Ganga da ke ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina. SP Audu Jinjirin ya ƙara da cewa mutumin ya ƙware wajen satar kayayyakin amfanin gona a cikin dare, inda ya ce raguwar mutane biyan da suka kama su suka arce, insha Allah cikin hukuncin Allah za su kama su. Abu Hamma Hadeja a duniyar labarai.
To masu saurare, da kuma wannan rahoto na Abu Hamad muka kawo ƙarshen shirin namu na duniyar labarai a yau. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin na, a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma waɗanda muka gabatar muku da shirin duniyar labarai tare da su a yau, Zainab Suleiman Ziti tare da Abu Hamad, jihar Jigawan Najeriya. Sunana Isa Randawa da na karanto nake cewa mu zama lafiya kuma da alkhairi. Assalamu alaikum.